Kenan dole ne il faut qu'on change de mentalité. Dole sai mun sake irin tunaninmu, irin na da, irin na siyasa, irin na in ba kwangila ba za a baka ko wani abu za ka samu, kai babu ruwanka. To a ƙasa bata ci gaba haka nan. Kai ɗan ƙasa, ka sa a kanka me za ka ma ƙasarka na farko kafin ƙasarka ta ma. Me za ka ma ƙasarka? Wani irin contribution za ka kawo? To shine za ka fara tambayar kanka. Kenan a lokacin kai kayi aikinka, ita ma gwamnati za ta yi nata. To haka ne muke so 'yan ƙasa, irin 'yan ƙasar da muke so ne na gobe, wanda masu kishin ƙasa. Me za ka ma ƙasarka ba me ƙasarka za ta maka ba. To irin su muke so. To yanzu iri irin waɗannan da yawa 'yan kishin ƙasar a ko ina ina da su. A Maraɗi akwai su, akwai wanda suna nan a ƙasa, muna sa su su yi aiki. A Zandar akwai, a Difa akwai. To sauran jihohi inda kuma hallo kamata muka gani wanda suka tuntuɓe mu kuma su ma sai mu ce to ga yanda za ku yi, ku taimaka ma ƙasar ku. Kuma in akwai wani abin da gwamnatin ya kamata taimaka muku, wannan gwamnati a buɗe take, ta kowa ce. Wannan ita ce ake ce ma démocratie. Shugaban ƙasa mutum ne mai shurare, wanda duk bayanin wannan da muke a social media iya shurare, duk abin da ake faɗi iya ji, a kunnen shi yake iya ji. Kuma wallahi mutum ne mai tausayi. Yau inda a ce duka 'yan Nijar kowa zai zo ya kawo gudunmuwar waɗannan da ake cewa, da a yanzu wannan shekara 2 kin wannan da ababen da aka yi ai ba na kaɗan ba ne. Kuma ana encourager duk waɗanda suke ko diaspora kuke ko ina kuke, duk wani wanda yake da kuɗi ya ce zai investir a gida, an ce ƙofa a buɗe take. Kamfani za ka yi, mi za ka yi wanda za ka ba matasa aiki, wanda zai rage ma mutane chômage da saura, ka zo. Sai ce 'yan milliardaire ka zo ka yi ka gani, za a kama maka, aka ce za a yi shekara ko nawa ba za a amshi tax ka ba da sauransu. Voilà, ƙofa a buɗe take. Don kenan wannan gwamnati ce wadda take a buɗe take, gwamnati ce ta 'yan ƙasa, c'est ça la démocratie. Ha? Wannan ita ce government of the people kin, for the people, to the people. Ha? Wannan shine. Ita ce wannan iko wanda ake na 'yan ƙasa zuwa ga 'yan ƙasa, wanda ake ma 'yan ƙasa. Shine ake cewa demokradiyya ko. To ita ce la vraie démocratie, abin da ake yi a yanzu. Duk maganar da za ku yi, wannan magabata suka ji, za su ɗauke ta au sérieux, su diba su gani abin da ke yiwuwa a yi, abin da bai yiwuwa kuma a ce to a yi haƙuri har ɗan lokaci kaza za a iya yi. Haka ake. To wannan shine. Akwai wanda suka kawo mini matsala kuma lokacin da shugaban wannan gashi da suna Premier Minister ya tahi Senegal, ana gora mu cewa 'yan Nijar sun yi kowa bara a Afirka, su ne a Ghana, su ne a Senegal, su ne a Mauritania, su ne a Algeria, su ne a Libya, su ne a ina, su ne a ina. To wannan duk maganganu musamman na Senegal kin dai, yawanci 'yan uwana na Damagaram suka turo mini wannan tambayoyin, suke so in yi adresser kinsu zuwa ga magabata, zuwa ga magabata na sama. Wannan maganganu su kai zuwa ga magabata su ji wannan matsaloli gashi. To wannan matsaloli kuma na ƙara bincike sai aka nuna mini ba yau ba an yi duk hanyar da ya kamata a taimaka ma mutanen nan su bar huta suna zuwa kamar wani Tunisie ko su tafi wani Algeria ko wani mutanen mu na Kance, yawanci 'yan Kance da yawa su suke zuwa. To sai aka diba aka gani ma aka ce a lokacin duk wanda aka ɗauko ma daga Ghana aka kawo, akasarin su yawanci 'yan Najeriya ne da yawa, wa'ansu ƙasashe ne ko Mali ko ina ne, amma tun da 'yan Nijar kin aka yi sani sai a ce a bari a kasu duka Nijar. Kamar yadda Algeria ma yanzu ai duk wanda aka kwaso Nijar ake ka, to sai ga an ka kwaso wajen mutum 2000. A cikin 2000 kenan bai huce ba mutum 200 ko 300 'yan Nijar, duk sauran 'yan wa'ansu guri ne. To saboda mu Nijar ƙasa ce mai tausayi mai sauransu, sai ka gani mun ɗauka haka nan. Mun ɗauka duk baƙin da aka muna ɗaukan su. Nijar ba mu da walakanci wannan kai na san da wannan. Kuma ɗan Nijar iya girmama baƙo. Mu tsakaninmu za mu ci junan mu ha. Za mu ci junan mu, ɗan Nijar zai ci, za mu ci junan mu, amma wallahi in an ce baƙo ne, ɗan Nijar iya kimanta ɗan baƙo. Wannan baƙo kai. Wannan ni na san wannan, muna da wannan karamcin. Ɗan Nijar iya kimanta baƙo. Yanzu réfugié nawa akwai 'yan Najeriya, 'yan Boko Haram, har yanzu ka je Difa ka gani. Akwai 'yan Sudan waɗanda a yaƙi na Sudan da aka yi, ka tafi Agadas ka gani. Da yawa muna da réfugié a Nijar, immigrant muna da su a Nijar. Le Niger est un pays hospitalier. On a cette hospitalité. Duk wanda yake baƙo ne, mu muna kama shi ne da ciki biyu. Mu tsakaninmu ne muke cin junanmu, mu 'yan Nijar. Shine matsalar ɗan Nijar. To wannan shine matsala wannan ta Kance kenan. Yanzu a sake, yanzu shugabanni za su ƙara diba su ga hanyar da za su yi su daƙile tahiyar waɗannan bayan Allah, tunda an ce mun dans le passé an ba su kuɗaɗe ma, an ce su zamna, an gingina musu abin da za su yi noman rani. To yanzu a cikin wannan projet kin na Grande Irrigation da vision kin shugaban ƙasa wadda take Wannan trois axes kin na shugaban ƙasa wanda yake so samu dai pour que mu yi atteindre kin autosuffisance alimentaire. To za wannan wajen Matameye kin nan da Kancan nan, insha Allahu wannan magabata sun ji wannan magana, su ma za su sake wata method su gani yadda za su yi su tackling kin shi. Mu sako ne kuka bamu, kuma mun isar da sako. Dan uwa daga Damagaram da ka turo mun wannan sako, na isar da shi, kuma insha Allahu za a ɗauki matakai a gani yanda ya kamata su 'yan CNSP su ga sun yi tackling kin waɗannan matasa na su bar zuwa, musamman mata ne suke zuwa 'yan Kancan wannan, 'yan ƙauyen Matameye da yawa na gani mata ne suke zuwa, wai sai su bar mazajen. Ka diba wani irin namiji ne kai ka bar matarka wata ya kawai wai exode, kai kana nan wai kawai matarka ta riƙa turo maka kuɗi, babu ruwanka, babu wani kishi ma, babu wani waye, kawai ka zama da use, kawai matarka ta yi wai ta kama maka kuɗi. Wani irin abu ne wannan? Haba, ka san ciwon kanka mana. To don haka za a yi créer condition a cikin wannan tahiya dai ta CNSP kuma da vision kin shugaban kasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani, insha Allahu 'yan shekaru da za su zo ba za mu ga wani dan Matameye ba dan Kance ya huta ya tafi wani Tunisia ko Algeria dan a walakanta shi, barantana wani Senegal, wani a walakanta shi, ko wani Gabon, wanda su sun ɗauki kansu ma kamar wani suna saru ana walakanta mutanenmu. Ba ma so mu, saboda shi ne wallahi muka shiga cikin wannan gwagwarmaya, saboda bayin Allah kan shi alabe muna tausayin su irin rayuwarsu da take. To waɗannan su ne saboda wannan mustad'afin kin, saboda su muka shiga. Ko jihadi da ake yi ana yin shi ne saboda masu rauni. Wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Ko jihadi da ake shiga dan a tsamo masu rauni ne. To shugaban kasa iya cikin vision kin shi, iya jin tausayi wallahi, wanda suka san shi suka zamana da shi, kuma aqidar shi tana nan kamar ta dace. A jiya akwai wani da muhawara da na gani, wallahi ta burge ni a cikin RTN da wannan Bizo Abubakar da shi da Dan Feti. To Dan Feti, Alhaji Dan Feti dan Damagaram ne, kuma mashawarci ne na musamman na shugaban kasa, wanda kun gani ya tournée tun daga Difa har ya mai. Addu'o'i ne ake yi na Allah zamanar da ƙasar mu lahiya, Allah kare shugaban kasa. To kuma shi ya zamana da shugaban kasa kuma ya san shi, kuma mutum ne wanda yake son kasa, shugaban kasa yake tausayin ƙasar wannan, yake neman duk hanyar da za a yi ƙasar wannan ya hudda ta daga cikin ƙalubale da take ciki. Da yawa 'yan siyasa sun san da haka, to shi yasa suke nema su yaƙi wannan manufa. To insha Allahu kuma su ba za su ci ba nasara, kuma mu kuma iri-irin mu muna nan, mu kuma za mu taso insha Allahu. Kuma wallahi mutane yanzu da yawa suna nan a bisa kan wannan yaƙi. Ku bar wayannan da Allah, 'yan social media, wani 'yan Facebook, 'yan wallahi Allah su suka yi kaɗan. Ni na tafi Niger, na yi yawo lungu da saƙo. Bayan Niger na tafi Najeriya, na yi yawo lungu da saƙo. Duka na je na investigation kina, j'ai mené mes propres investigations par rapport à cette révolution. Garin Yamai ne muke da ɗan cikas, shi ma menene abubuwan da na faɗi ne can baya, wannan kawai fagagin a huce shi. Wannan su ma muna nan, akwai duk matakai da za mu ɗauka musu wanda insha Allah za a yi maganin su. Ɗan lokaci kaɗan sai kun fasa jin ɗure su. Amma a yanzu a huto a ce a je a jefa ƙuri'a a cikin wannan tahiya da ake, CNSP za ta lashe wallahi, in dai talakawa ne waɗanda har Hulani da sauransu da yawa muna nan waɗanda muke musu sensibilisation, sun ce matsalar su ta rijiya ce inda za a ma wannan saboda su riƙa kai dabbobin su su sha ruwa da sauransu. Fulani na wajen Tanit, na wajen Gora, na wajen waye, duk sun turo mu matsalolin su. Mu kun ga matsaloli ake turo mu, tunda ni yanzu in na tashi da safe irin message kin da nake samu, kai ka ce wani gwamnati ne, ba irin message kin da ban na samu iri iri. Ka gani kuma wanda muka ga ya cancanta mu bada amsa mu kwatanta musu, gashi za a kwatanta ma magabata ta ga hanyar da muke. Wannan ita ce Afirka mu farka, kuma wannan Afirka mu farka ana shuraranta. Faɗin duniya gaba ɗaya ana shuraranta. Kakka kama mun wannan, wallahi da yawa ina samun sako Saudi Arabia, ina samun sako, kai har na ce muku wannan gata da suna Vietnam akwai 'yan Niger, Nicaragua duka ina samun sako, South America, North America, ko ina ina samun sako wanda suke jin yare na Hausa, Chad, Sudan, wallahi ina samu. To duka yanzu ku 'yan Chad, 'yan Niger da 'yan Sudan da 'yan Saudi Arabia, kuma wannan fonkin na FS, wannan FSSP kin nan ba ku huta ba daga cikin shi, kuna ciki. Ku je ku tattara, in kun tattara sai ku nemi ambassador ne za ku ta ina ne za ku ta ku ce to mu ma ga wannan kin contribution kin mu a cikin wannan kira da shugaban kasa na dala 20 20 a wata. Duka ina kiran ku masu shurare na, ku hahaɗa wannan kuɗi, in ambassador ne, in wace hanya ce, kuma kai akwai shi ma a bisa kan ayi wannan gashi da suna yanar gizo tana to wa'ansu ba su iya yanar gizo kin ba.
Ina gani akwai site kin nasu, akwai site officiel kinsu. To ban sani ba ana biya ne PayPal ko kaka ake biya. Daga baya dai insha Allahu ita wanda take shugaba ta wannan, gashi da suna ƙwaryar wannan, ita ce Raki, Madam Raki Jarmakwai. Allah saka miki da alkhairi. Na ga wani bidiyo kinta wanda tuni mun yaɗa shi mutane su gani. Ana cewa a wai sojawa su wai ai ba su bar wani luxe kinsu ba, ai an gani a Burkina an yi kaza, an gani a Mali an yi kaza. Ni na gaya muku ban na shiga cikin harkokin wani wannan. Niger, waɗannan sojoji, billahi lazi la ilaha illa huwa, di yawa daga cikin su babu wani privilege da suke ɗauka. Gabeji financière kuma ai kun sani ai ba irin ta da bace, ai babu ita a yanzu. Yanzu masu gabeji financière na da ba su ba ne yanzu, di yawa sun san yanzu ana nan wannan kwaldafkin da kuke caba ta wannan kwaldaf tana nan tana kama mutane. Ka tsaya in dai kai sata, ka tsaya nan ka riƙa caba a kama. In an tafke ka za ka san da ana kamawa. Ana kamawa. Ana kamawa. Kuma duk wanda suke zuwa suna sassace abubuwa, wai abin da domaine public da sauransu, dukansu ai kun gani. Fili na gwamnati da sauransu, wanda za a ce ga hili nan dan ayi lakwal, dan ayi likita, 'yan siyasa su saida, su amshi kuɗi, su sa cikin aljihunsu. Yara a bar su a cikin dans des écoles gashi da classes en paillote. Ƙasashe na zana, waɗansu kafin a saki lakwal za a sake saboda ruwa ya zo, damuna ta zo, ba yanda za a yi. Wannan ai cin amanar ƙasa ne. A sai da kuɗi, a sai da hilin, a sa kuɗin cikin aljihu. Gwamnati ba a sa mata komai. Ba to ya kuke so ƙasa ta ci gaba da irin wannan comportement kin? Ha? To wannan yaƙi yanzu da ake na waɗanda suka ɓarayin ƙasa masu cinye kuɗin ƙasa, ana nan ana yin shi. Ana nan ana ci gaba da yin shi. Ana tracking kinsu duk inda suke. Shugaban ƙasa yanda ya ɗauki alƙawalin wannan, alƙawalin nan nashi iya nan. Kuma mu shi yasa muka tashi muka kama mishi muka ce ga mutum adali, ga mutum mai tausayi, ga mutum mai tausayin al'ummar shi. Wannan shugaban ƙasa abin da ya faɗi kenan. Kuma wallahi Allah a bisa kan shi yake, a tafiyar da yake. Mutum ne wanda yake tausayin ƙasar nan, wanda iya jin, iya da hangen nesa na ƙasar wannan. Kuma mutum ne wanda kowane ne kai yanzu duk abin da za ku haɗi ku huto ku jayo hankali ku ce ga abu da kaza kuke so, saƙon in ya kai mishi, mutum ne wanda babu wani irin wannan yanda kuka sani irin na wa'ancan wanda suka tayi su o'o da sauransu. Il est très humble, shugaban ƙasa. Ga wannan da ya jiya shekaran jiya muhawarar nan da aka yi jiya, Alhaji Dan Feti, wanda duka ya faɗi in kuna son caractère kin wane ne shugaban ƙasa ya faɗi. Mutum ne wanda bai ya rena mutum, kowane iri ne kai. Mutum ne wanda aikin shi a bisa kan aikin shi iya bin ka'ida. Mutum ne wanda yake son gaskiya, mutum ne wanda yake son amana. To in dai kai mai amana ne, mai gaskiya ne, kuma mutum ne wanda yake jin tausayi, mai tsoron Allah, za ku yi tahiya da shi. Amma in manahuki ne fa kai, ba za ku yi ba tahiya. Wannan kuma wallahi duk wanda ya sani ni aƙida ta kenan. Dan haka da yawa ban iya rayuwa yanzu da mutane haka, saboda duniya ce muke tahe cikin ta wanda munafukai sun yawa. Yanzu wannan abin da muke, ai ba mutane suka yi ta décourager mu. Da yawa wa'ansu saboda shi suka fasa mini magana. Tunda muka shiga wannan gwagwarmayar fa, wa'ansu suka fasa mini magana, wa'ansu suka ce kwa daina dige. Wa'annan mutanen ko ina ba za su tafi ba, nace wa'annan su za su hudda ku daga cikin halin da kuke. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Shugaban ƙasa ne shi zai hudda ku. Saboda hangen da gare shi, mu irin wannan hangen ne da gare mu. Kuma yanzu 'yan ƙasa da yawa waɗanda ba su yi dogon boko ba da sauransu, wallahi suna ganewa. Allah, da yawa sun zabura yanzu sun tashi. Da yawa sun zabura sun tashi suna cikin aiki. Da yawa mun ba su aiki kuna nan. Da yawa sun bi tahiyar da ake yi. To don haka wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda mu. Allah ya kare ƙasar mu. Wannan vision kin ta shugaban ƙasa, Allah ya taimake shi, Allah tabbatar mishi da ita. Kuma mu kuma za mu iya gwargwadon mu, mu ga mun janyo hankalin 'yan ƙasa a game da muhimmanci na ita wannan tahiya, kuma wannan gidauniyar ceton ƙasa. Dan Allah nake roƙonku, duk mai kishin Nijar, wannan kowane wata ka zuba 20, in 40 ka hi ƙarhinta zuba, in 100 ka hi ƙarhinta, in jika, an ce 20 ne, amma in ka ba da jika ana so, in ka ba da miliyon ana so, in ka ba da 'yan miliyar kake da aka ba da, ka ba da ana so. Na wannan shine. 'Yan Saudi Arabia ku ji, 'yan Sudan ku ji, 'yan Chad ku ji, ba 'yan Nijar kaɗai ba, 'yan diaspora kinmu duk inda suke. A cikin diaspora kinmu wanda suke ƙoƙari, ai 'yan Togo suke ƙoƙari wajen kusan combien de millions, 100 millions ko 200 suka ba da in ban mance ba. To bayan su fa, yanzu wanda suke Amurka ina suke? Wanda suke Turan ina suke? Wannan su daman kwakwalen tura gare su, babu ruwansu. Wannan ba za su hudda kuɗi su ba da ba, ina gaya muku. To wannan shine mako, kakka ga wani a ce maka wani wa, shi kyauta zuciya ce, ba kowa ba Allah ke ba. Ba kowa ba Allah ke ba kyauta.
Mako kuma akwai wani iya da arziki amma talaka ne a zuciyar shi. To Allah ka raba mu da talauci na zuciya. Allah ka raba mu da talaucin zuciya. To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan shine muhimmanci na wannan dala 20 20 da shugaban ƙasa ce a riƙa ba da. Ai an fara zuba. To wanda duka suke bibiyar mu, insha Allahu, duk waɗanda suke da niyyar.